Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wanda ya ce Allah mai da malam gida lafiya, wai ya halatta wani yayi wa wani salatul ghaib? Salatul ghaib ai asali Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma sarkin Habasha Najashi da ya karɓi addinin musulunci ba tare da mutanensa sun san ya musulunta ba, saboda a lokacin shine sarki, mutanen garin ko basu musulunta ba, da haka shi sai ya karɓi musulunci amma a ɓoye. Suka yi masa biki suka binne shi. Annabi alaihi salatu wassalam kuma a rana Allah ya sanar da shi, tare da ba waya ba satellite ba kaza, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito a yi masa sallah. Wannan ma ita ma wata mu'jiza ce. Wani yana wata ƙasa, kai kana wata ƙasa, haka san ranar mutuwarsa. An san wannan ba zai yi ba dole sai ta hanyar wahayi. To shi yasa wannan ana wasu na ga kususiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kadai zai wannan. Wasu kuma malamai suna ga za a iya yin salatul ga'ib ga duk wanda ya samu kansa a irin wannan yanayi, ya mutu a ƙasar da ba a yi masa sallah ba, sai a yi masa. Da kuma irin wanda suke konewa a jirgin sama ko a jirgin ruwa, ko dabba ta cinye mutum ko ya ƙone ko a neme shi a rasa, amma an ga alamun mutuwa da makamantansu, duk za a iya masa salatul ga'ib. Amma a mazhabar Ahmad bin Hanbal su kuma suna cewa idan babban mutum ya rasu mai daraja, malami wanda ake amfanuwa da iliminsa da karatunsa, ko wani mai arziki da ake amfanuwa da kuɗinsa, ko wani mai mulki da ake amfanuwa da adalcinsa. Na dama ai amfanin ilimi a amfana, amfanin kuɗi a amfana, amfanin mulki a amfana. Jama'a suna jin daɗin mulkin mai mulkin nan saboda adalcin da yake kwatantawa, ko suna jin daɗin kuɗin mai kuɗin nan saboda irin yadda yake amfani da kuɗinsa yana ɗaukaka musulunci, yana taimaka masu ƙaramin ƙarfi, ko suna amfanuwa da malamin nan saboda iliminsa da yake karantar da mutane. To in ya rasu kana wata ƙasa, za a iya haɗuwa a wata ƙasar a ƙara jaddada masa wannan sallah domin a ƙara nema masa gafara Allah. To wannan mu mazhaban mu ta Malikiya ne ba sa wannan, amma mazhaban Ahmad bin Hanbal suna yi. Malam, ni ɗalibinka ne, ina fatan addu'a yi wa mahaifiyata, Allah ya yi mata ga Allah ya gafarta mata. To Allah ya gafarta mahaifiyarka da samun mahaifan gaba ɗaya, Allah ya musu gafara. Malam, na ji wani malam yana cewa a cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 2665, kaji nan ya tsallake duk hadisan nan na baya, tunda aka ji har na 2000 akwai na ɗaya kenan, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, amma da yake fitina yake nema sai ya tafi na 2265. Ba fa karatu ne kai shi gurin ba. Wai shi abin da ya gani hadisin yana magana akan rubuta maganar da Annabi da sahabbai suka yi, amma sun ce bai ba su izini ba. To shine menene ingancin wannan hadisin? Ista'azana nabi sallallahu alaihi wasallam fi kitabati falam ya azallana. Biya manta kuma da uktub li Abi Shahin, da kuma hadisin wancan Amr bin As da yake cewa ina rubuta duk abin da ka faɗa ya Rasulullah, ko duk abin da ka faɗa ina rubutawa, kuma gashi wani abin kana faɗa a yanayi daban-daban. To shine sahabbai suka ce in tambaye ka kafin na rubuta, wanne ya kamata a rubuta, wanne ne bai kamata a rubuta ba. Sai manzo Allah ya ce uktub fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. To sannan kuma wannan hadisi mai lamba 2665 ai hadisi ne. Shi kuma wanda ya kafa hujja da hadisi ko bai yarda da hadisi ba, ya kafa hujja da hadisi kuma bai yarda da hadisi ba. Ka duba wani irin tanakudi. Allah ya sauke. Wanda Allah ya shirye shine shirye. Saboda aljanna Allah ba so yake a cika ta ba, wuta yake so a cika. Shi yasa zaka ga hanyoyi nan na kangarewa iri-iri. Sai dai mu roki Allah da rahamarsa da afuwarsa da gafararsa ya ban mu akan tafarkin da za mu shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Amma zaka ta jin shiriri ta iri-iri. Yanzu ka ɗauko Turmuzi ka tsallaka hadisi na 265, 2665, to ina na ɗaya, ina na biyu? Karatu kai ta yi haka zo nan. In karatu kai ta yi ka zo nan, to kaga ai ka karanta hadisi kenan ka amfana. In ko iya wannan ka ɗauko, to me yasa baka yarda da hadisi ba sai iya wannan? Za ga duk masu fitina suna da hadisan kuma da suke yarda da su, saboda hadisan za su ƙarfafa. Eh, amma da ka ja wanda ya rushe wannan sai su ce ai wannan zato ne. Allah ya sauke, Allah ka shiryar da mu. Ne ce malam, za ka ga mutane da yawa idan suna yin sallah, idan aka kira su a waya sai su sa hannu aljihu su ɗauko wayar suna duba wanda ya kira su. Amma dai akwai shiririta a nan, wadda ma sai a ɗaga kenan.
In dai har za a dinga sa hannu ana ɗauko waya ana duba wanda ya kira, to yanzu ɗan lokacin sallan na ma bai kamata ka bar waya a kunna ba. Mata ka sa ta a silent ko ka rufe ta. In dai har a ce a cikin sallah ɗan lokacin da bai fi minti 5 zuwa 6 ba, ba za ka yi haƙuri da wayarka ba har sai ka ɗago kana ɗaga waiwa ya kira ka kana sallah. Kenan in muhimmi ne yanke sallah za ka yi. Kai Allah ya wato sai addu'a, Allah ka shirya da mu. Abubuwan fa sun yi nisa wallahi da yawa, shiriri ta mana yawa, Allah ya shirya da mu. Wannan ce malam na haɗu da wata ya ba ta da uwa ba ta da uba, sai ta riƙe ni kamar ɗan uwanta, na ji tana yin shawara da ni akan komai. Ai abin da za ka yi, ka kai ta hukuma a tabbatar da cewa tana hannunka, kada iyayenta su bayyana su ce ɗauke musu iyakai. Ko? Yauwa, sai ka je hukuma, ku je kotu a yi affidavit, a nemo iyayenta, ya zama da izinin alkali take hannunka ko da izinin shari'a. Saboda kaga irin wannan ne wani ya zo ya fada cikin rikici, saboda ya aje wata, sai iyayenta suka zo suka sa lauya ya wani irin rubutu, malam sai gashi a kurkuku. Da aka wani irin rubutu, malam aka duba wani shashi na kaza, shashi na kaza, wanda bai baka iko wani ya zauna a hannunka ba. Kun san shashi shashin ko? Wallahi malam sai gashi a kurkuku. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi gashi gashi gashi. Na ce to ai shine isa yanzu da ka je ka ba alkali, haka muke yi duk wanda suka musulunta a hannunmu a Gombe ko a waye ko a nan Kano, haka muke yi, sai mu je kotu mu takarda, sai alkali ya ce ya danka ajiyarsa a hannunmu. Yanzu ko iyayensu sun bayyana sun gansu a hannunmu ko sun gansu a Hizba ko a gidan sababbin musulunta, za su ga muna da takardar kotu, alkali ne ya aje ta a hannunmu. Kaga ba za su je su ɗauko lauya ya je ya rubutu su ce mun zo mun ɗauke musu ya ba. Tunda akwai kalmomin da za a yi amfani da su, tunda dai an ganta a hannunka, da an yi amfani da wasu kalmomi sai ganka kawai an sa maka ankwa. To shi yasa kai ma sai kai abin da ba za a sa ma ankwan ba. Ka je ka ce wa alkali wannan yarinya gashi bata ta ba a ga iyayenta ba, a san da inda suke, ta zo ta ce ta musulunta amma ba mu san ta, mu san iyayenta ba. Muna so alkali kai mata takarda affidavit a hannunka ta musulunta, kai mata takarda, kai ka bata ajiya, kai ka ba da ajiya ta a hannunmu. So in an zo wannan takardar ta kotu za ta baka kariya cewa ba a banza take zaune a hannunka ba, da izinin alkali kotu mai lamba ta kaza ta yi maka takarda ta baka. To ana yin wannan ne don neman kariya. Waɗanda shekarunsu ma bai kai ba, su ma akwai tsarin da lauyoyinmu suka gaya mana yadda muke musu. Za ko ta yarinya da ta musulunta shekarunta bai kai 18 ba. A ka'idan mulki na Najeriya wanda bai kai 18 ba yana hannun iyayensa. To ita kuma yarinyar tana tsoron an danka ta a hannun iyayenta za su hana ta ta wannan musulunci. To alƙalin da ya fahimci haka sai ya ja shari'ar. Sai aka ce to mu gaya wa yarinyar cewa lalle ta koma hannun iyayenta. Sannan mu gaya wa yarinyar ta ce ita kuma lalle ba ta koma hannun iyayenta ba. To alƙali zai tambaye ta me kike tsoro? Ya ta ce ina tsoron za su kashe ni. In kuma kana da tabbas ba za su kashe ni ba alƙali, to ka ba su. Shi kuma alƙali bai yadda ya ba da tabbas akan ba za a yi kisa ba, don an yi shi ma ya faɗa ruwa. To sai alƙali ya ce saboda wannan tsoron da take ji to bai ba da dama ta koma hannunsu ba, zai samu hannun, sai ya ce to hannun wa kike so ki zauna? Ita kuma sai ta faɗi ɗaya daga cikin mutanenmu. Sai alƙali ya ce to aje a duba, yana da gurin da zai aje ta, yana da sana'a da zai ci da ita, yana da ya kawo ID card ɗinsa, ya kawo mutum biyu da za su ceje shi mutumin kirki ne, ya zo da mai unguwa, duk a cika sharaɗi. Sai ya ce to an ba shi ajiya. Kuma dama shi muke so mu ba ajiyar. To ana ɗaga shari'a ana duba shekarunta, ana ɗaga shari'a ana duba shekarunta, har sai ta kai 18, sannan sai a zo a yi shari'a. Ana zuwa sai alƙali ya ce wai shekarar ki nawa ne ma yanzu? Ta ce ranka ya daɗe, ina ga a duba jikin fayil ɗina. Ai ta kai 18 ma, to shikenan, ai dokar Najeriya ta ce in kai 18 ki tafi inda kike so, da haka an sallame ki. In baka saka hikima a cikin abubuwa ba suka je ka faɗa ruwa. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.